Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 11. Yana ambatar haka yana fat ɗinsa da sauri har da haɗawa da gudu. Dariya mara sauti Sadauki raka bayansa da shi yana mai furta. Ba na tsafi aminina, amma ina iya yin wasu ababe tamkar mai sihiri. Duka a sanadin zamowa na gamban 'yan biyu, kamar yadda ka ambata, sannan tare da taimakon aljanatan mara mutunci. Yana ambatar haka ya tsare gidan sama da ƙasa, ya doshi fat ɗinsa rai ɓace tamkar ba shi ne ke nishaɗi yanzu ba. Ni da idan muka tafi gidan Dada, kafin mu dawo dare yayi, kin ga Mami ba ta son tuƙin dare. Ga su yaya balle gare mu mamata. Haka Abba zai hukunta mu domin kin fi kowa sanin dokarsa akan 'yan matan masarauta. Kai ni gate ɗin gidan, ki jiyo kawai sister. Kina son jin yau kai ki magana ko doctor? Gidan Dada zan kwana, ba wani wurin da babba, malama. Umarnin Abba ne dole kowa ya kwana gida in har ba gari mutum ya bari ba ko aiki irin naki ya riƙe mutum. Idan an tambaye ki ce ina asibiti, ina da tiyatar dare, ba zan yi ƙarya ba. Shikenan, ba ni motar ki tare NAPEP ki koma. Wannan isar ne kuma baki ba, sai dai ke ki hau NAPEP ɗin. Laila, ke ɗin ciwon kai ce wallahi, dan Allah ki bar ni na huta, ba dan na isa ba. Baki ga hutu ba, tunda kika bari ƙaunar abin da zai iya tarwatsa rayuwarki, ya miki kamun kazar kuku. Kina cikin adawa kenan. No, but ina takaicin lamarin. Why? Sai ya tafi da iskar bakinta sannan ta amsa. Yaya Sadauki nawa nawa ne? Yaya Sadauki nawa ne? Zan fi kowa murna da auren ku, amma ɓacin ran da zai biyo baya shine bana son ji daga ganinsa. Don haka ki haƙura da yaya ki kama na gaske, mu yi miki ƙauna mara algus. Lafewa Nira ta yi a sit tamkar mai barci, ba tare da Laila ta kula da hakan ba. Ta ci gaba da cewa, Mami za ta shiga damuwa sannan Abba zai fushi da yaya in har ya aure ki ya sake, kamar yadda ya yi wa su Mubina kuma mu ina son shi a haka, in ya so ranar da aka ɗaura mana auren ya sake ni. Ni kuma zan nuna masa zama da shi yanzu na soma, auren mu mutuka raba takalmin kaza. Ta katse Laila cikin ɓacin rai. Ni da ki dawo hankalinki, kada so ya rufe miki ido, ki kasa gano aibin lamarin. Wallahi na fi ki son auren ku, amma su dakata, dakata da motar malama. Gefen hanya Laila ta gangara ta tsaya. Ni da ta nemi ficewa ta yi saurin kulle motar baki ɗaya. Buɗe ni ko ranki ya fi nawa ɓaci. Ina da kwanduka tun daga faɗar gaskiya sai ya zamo aibu. Laila, rayuwarki ko nawa? Yours. To ki zuba ido zai fi miki. An ki zuba idon, wallahi ko kina so ko ba kya so sai na sanar da ke illar zawarci. Da haka ba za ki auri yaya Sadauki ba, ga ya Najib nan ya mutu da ƙaunar ki, don haka shine zaɓin mu. Domin mun ga abin da zai iya ba dan mutuwa zai iya ba dan mutuwa ta yi masa yankan ƙauna ba, da yanzu suna da albarkar aure. To Ami, sai ki ɗauke ni ki kai ni ɗakinsa da wannan zantukan banza, kuma ki fita harkata ta raina bai ɓaci ba. Macizai ne turo su maga wanda zai afka ɓacin rai ni da ke, domin kin fi kowa sani a fannin tankasar muke. Shiru ne da ta tana sauke na murmushin yaƙi. Kai wallahi Laila fitina ce, ba ta tsoron a mutu. Yes, ba na tsoron a mutu, domin mai tsoron a mutu shege ne. Idanu waje ni da ke kallon ta jin ta ba ta amsar zancen da ta yi a zuci. Harara ta zabga mata tare da tada motar ta juya zuwa masarauta. Nira na kallon ta bata tanka mata ba saboda duk tarin rigimarta Laila ta dama ta ta shanye. Suna isowa bakin gate, Sadauki na fitowa zuwa masjid. Tsayawa Laila ce tana hararar Nira da ke doka marmashi. Daga ina sisters? Ya ambata idanunsa na kan Nira ba yabo ba fallasa. Hanyar gidan Dada wannan 'yar raina hankalin ta jiyo bisa dalilin mara tushe. Nira ta amsa a shagwabe. Hancin ta ya ja cikin sake ɗaure fuska. Ta saki ƙara ya janye hannunsa yana zabga wa Laila harara. Ganin ta yi kamar ba ta a motar. Sorry yaya, bana jin daɗi ne. Ta ambata da sauri. Saboda kina cikin 'yan adawa ba? Kin san Allah kada in ji kada in gani, idan kuma kin ce wasa ni da ke ne mara kishin ɗan uwanta kawai. Idanu waje suke kallon shi ya ja siririn tsaki ya wuce da kallo. Suka raka shi har ya haye stairs na masallacin. A tare suka sauke ajiyar zuciya gami da tsurawa juna ido. Dakto, ke ce kika bashi labari ko? Tun daga na aljana ba? Be serious dear. Ni da me ya sanya zaki min haka? Tsaki ta ja tare da buɗe ƙofar ta fice da sauri. Laila ta kunna motar ta zo ta wuce ta zuwa ma'adanar motoci ta ajiye ta fito ta cimma Nera da ke dab da shiga falon Momi. Hannunta ta fusgo suka kafe juna da ido. Sake ni to uwata. Ni da me yasa kika bashi labari? Kin san wallahi zan shuka miki rashin mutunci in kika ƙara zargina da gulma alhalin tare muke ko kira ban amsa balle tura saƙo. To ya aka yi gane ina adawa da ƙaunar ku? Ki tambaye shi zai fi da wannan ihu cikin dokar dajin da ba bil'adama balle dabbobi, sannan bai san ina son shi ba. Haka ne kuma fa. Amma anya yaya bai da aljanu? Layin ku ɗaya tunda ke ma kina jiyo zancen zuci. Hannunta ta matse ta ƙoƙwalla ƙara babu shiri. Ta sake ta tana dariya tare da cewa ke dalla ɗazun zancen zucinki ne fa ya fito fili ba tare da kin sani ba. Kanki ake ji dai.
Ni kin ga tafiyata in yi dinner da Momi. Da kuma kishiyarki ba, ‘yan wahala kawai. A fusace Nira ta kanta ta kwasa da gudu zuwa part ɗin Ami tana ƙyalƙyala dariya. Fasa shiga part ɗin Momi ta sai ta samu kanta da nufar part ɗin Imam. Ƙirjinta na harbawa da sauri da sauri. Da Imam ta ci karo ya fito a gaggauce zai tafi masallaci. Ko da ta gaishe shi a hanzarce ya amsa, ya wuce bayansa ta bi da kallo. Tana son aminta da karatun da ruhin take biya mata na fallasa sirrin ruhin ta gare shi. Ko ta samu ya yi mata jagora wurin mallakar sadauki cikin sauƙi. Ki kame kanki Munira, namiji bai da tabbas. No, daina sanaman da wannan zancen domin yaya Yarima mai tabbaci ne. Ta bawa zuciyarta amsa tare da turo ƙofar falon. Hafsat ta samu na shirya Mimi, ganin ta ya sanya ta tsaya cak, ta zuba mata ido cike da mamakin ganin ta a sashinta, domin shigowar Nira na biyu kenan tun auren su. Na farko barka Mimi ta zo, sai kuwa yau. Anti Hafsat ya da kallo kamar na canja miki. Borin kunya ko Dr. Nira? No anti, ni dai bana son kallo ne, sai duk na ji na muzanta. To sannu da zuwa mai zumuntar ganin dama, domin ba zan ce ni kaɗai kike yi wa haka ba, dan har da sa'an Hassana saboda na sha jin ƙorafinsu akan rashin zumuncinki. A yi min afuwa, daga yau zan gyara, shi ya sanya ma na soma da ke wacce ke kusa da masarauta. To Allah ya nufa hakan. Amin. Ta ɗauki Mimi da ke ta miƙo mata hannu. Ta ɗauki Mimi da ke miƙo mata hannu saboda ba ta da ƙiuya. Cilla ta sama ta yi ta ƙyalƙyale da dariya sai lamarin ya taimaka wurin sanya Nira nishaɗi. Ta biye mata suka yi ta wasa. Sosai ta yaba wa Hafsat wurin tsafta ganin yadda gidanta ke ta ƙamshi tare da adana komi a mahallin da ya dace. Ga ɗiyarta mai kyau cikin ƙamshi mai daɗin shaƙa. Kawo ta ki je ki ci abinci, gashi can na shirya maki. Sallah zan yi anti. Oke, shiga bedroom yau alwala ga alƙibla can. Motsa kai tai tana mai bin inda ta nuna mata da kallo. Bayan ta idar da sallah sai ta dawo cikin falon ta zauna saman kushin ta lafe tare da limshe idanu tamkar mai bacci. Kina tare da damuwa ko doctor? Zuba Hafsat manyan idanunta ta yi fuska kwaɓe mai nunin da ƙyar take jira ta fashe da kuka. Don't cry sister, oya sanar da ni damuwarki. It may be I have the solution. Anti, laifi ne idan ruhi ya samu abincinsa a lokacin da yake cike da yunwa? Ba laifi ba ne doctor, domin samun cikar buri kenan. To me ya kamata a faɗa masa lokacin da yake burin cika tumbinsa da wannan abincin? Abu biyu a lokaci ɗaya su ne ci a hankali domin kada a yi karo da tsakuwa wanda zai saka abincin ya fita a ruhin ko kafin a ci ɗin. A tabbatar da an duba babu wannan tsakuwar da zai iya kawo cikas yayin kai shi ma'adanarsa. Ƙarin bayani anti, domin na kasa gano inda kika dosa. Manufata shine idan ruhi ya samu abincinsa to kada ya sake ya bawa abincin damar shiga ma'adanarsa har sai ya tantance. Wataƙila zai iya illata shi, don haka ya san meye nagartar abincin tare da manufar cinsa game da amfanin da zai samu idan ya ci. Domin gamsuwar ruhin shine dace da abinci mai kyau da ɗanɗano da zai taimaka wurin tafiyar da lafiyar ruhin tare da gangar jiki, har ma jama'a su yi alfahari da samuwar shi gare ka ta hanyar yi wa ruhin fatar dawama tare da wannan abincin na har abada. Shiru Nira tai tana nazarin zantukan kafin ta dawo tunaninta. Ta tsinkaye murya Hafsat na ambatar. Allah ya sa ƙanwata ba soyayya ta faɗa a makance ba. Maimakon amsawa sai ta miƙe tana gyara zaman hijab ɗinta tare da jan hancin Mimi wacce ke limshe ido tana son yin barci. Ta furta, "Good night takwarar Mimi na." Me kenan? Zan wuce, ai na miki fira, insha Allah zan riƙa shigowa ko da a ƙarshen sati ne. Ina wasa da ɗiyata mai kama da yaya Imam Sak dan ta fi ki kyau da iya ado. Yar dariya Hafsat ta kana ta ja hannun Nira zuwa dining tana cewa, "Sai kin ci abinci zaki tafi." Kan dole ta zuba farfesun kayan ciki ɗan daidai ta soma ci a hankali. Nata nazarin zan tana ta nazarin zantukan Hafsa mai cike da fikira. Lalle yaya Imam yayi dace da mata mai hangen nesa. Hey doctor, mai da hankali ki daina karatun wasiƙar jaki wanda ba mai ganin ya rubutun yake sai ruhi kaɗai. Murmusawa tai tana mai sosa tsinin hancinta tare da gyaɗa kai. Ta ji daɗin farfesun duk da baya cikin abincinta. Ta kora da apple juice zamowarta mara son drinks masu gas. Sannan ta mata sallama ta rako ta har bakin fita part ɗinta. Tana ta son jin gwaninta amma firni da taƙi ba ta haske. Sai zillewa zancen take yi. Ai zan ga Laila ko Maryam, na san su za su sanar da ni komi idan ke kin ki buɗe man na yi fatan kairan tunda kun sami ‘yancin zaɓar abokanan rayuwarku da kanku ba irin mu ba da ko ka zaɓa ɓatawa kai lokaci kai. Ni kam anti ban tashi yin aure ba yanzu, don haka bana da gwani. Samun wuri wato kun ga an bar ku ma kun balaga ko kun balallage shine har da samun bakin salo. Mu yaushe muka samu gatan nan, lalle masarauta ta samu canji. Kai anti, kuma fa sai da ku gama jami'a sannan kuka yi aure. Da ma dai sai anti Hassana kika ce su da secondary ma ɗakin suka kammala ta. Eh da wannan kam, amma dai kun fi. Good night anti yar jarida.
Ta katse Hafsat domin samun damar kubcewa zantukanta da ta lura ba sa da ranar ƙarewa. Dukan wasa ta sauke mata a baya, ta saki fara'a cike da shagwaɓa. Za ta sake kai mata duka, ta yi saurin ficewa da ɗan gudu. Tana jiyo dariyarta, ita ma dariyar take yi saboda ta samu nishaɗi shigar ta sashin. Tafiya ta ci gaba da yi a hankali tana kallon taurari da suka ƙawata sararin samaniya. Lamarin da ya sa ba ta ganin abin da ke gabanta domin kanta a sama take tafiyar. Hasken taurarin na sake haska ruhinta, tana hasko kanta tare da Sadauki, suna nishaɗi cike da tarin ƙauna. Karo da juna suka wanda sam bai lura da ita ba, yayin da ita ma bata san da zuwa shi ba. A tare suka sunkuya, ita cike da tsoro, shi kuma tunaninsa ya ji mata rauni ne domin kafaɗarsa ne ya doki ƙirjinta. Gano bata ji ciwo ba ya sanya ya tsare gira yana kallon cikin idon ta ya furta, "Sannu. Am me yasa ba kya lura da abin da ke gaban ki ne? Haka ake ba da haƙuri tare da tuhuma?" Ita ma ta furta fuska a haɗe. Kunnen ta ya ja ta saki ƙara, ya sake ta da sauri tare da miƙewa ya nufi hanyar fat ɗin Mami Fulani. Yana cewa, "Kin gama raina ni, amma da Ammi zan haɗa ki. Kuma kika turo min mace zai Allah sai na tsoma kanki cikin ƙoramar Mungaye Garden. Kifin nan ya tsole idanun rashin kunya." Limshe idanu ta cike da jin madarar ƙaunarsa na kuma cika ruhinta. Bata furta masa kalma ba har ya ɓace wa ganinta. Shi ma ya cika da mamakin jin bata tanka shi ba, alhalin ya san ba ta barin ta kwana komin ƙaramin sa sai ta mai da martani, musamman idan a kansa ne, domin ya gano tana ɗaga wa kowa ƙafa banda shi marainin wayanta. Zunguɗe shoulder ya daidai sadda ya sanya kai a falon yana cewa, "Na yi sake ta san gadon barcinsa, amma zan gyara kurina da na buɗe mata sirrina da kowa man bai sani ba. Waye ita babana? Kuma me ya damuwarka da ka kasa sanar da amininka amma ka sanar da mace?" Mami na fulanin mai mar amsa naka nan babana. Wai me yasa ka maida ni kamar Hajiya Dada ne? Allah sarki girma, na kwana biyu ma ban leƙa ta ba. Amma insha Allah gobe zan ɗauki mara kunyar can ta yi min jagora dan ban iyawa da sababin Hajiya Dada. Ni da ce daidai da ita. Allah babana, zan saba maka idan baka kiyayar min tsohuwa ba. Kai na bisa wuya mami na. Amsa min tambaya na, wace ita? Mami, yawan bincike fa bai da kyau. Dan Allah ki bari, dan ba hurumin ki ji sa ba ne ba. Idanu ta tsira masa cike da zargi, ganin haka ya ƙaraso ya rusuna ya gaisar da ita. Bata amsa ba sai bin sa da ido take ya ɓata rai tare da nufar kujera. Ya zauna ya tallabe kumatunsa. Babana, kada ka sake mace ta zamo abokiyar sirrinka idan har ba matar aurenka bace ba. To mami, ina sauraron ka. Ka ce za mu yi magana akan companies. Gyara zama ya cike da natsuwa ya soma koro mata bayanan ci gaban da companies ɗin suke kan samu. Sai motsa kai take cike da alfahari da ɗan nata. A ƙarshe ta sanya albarka tare da bashi shawarwari da za su sake bunƙasa kasuwancin nasu. Zamowarta wacce ta sami ilimi akan kasuwanci. Gyaran murya mami ta ya kalle ta da sauri. Ta jinjina masa kai tare da soma magana. Babana, kai ne tamkar uba ga ƙannenka a ɗakin nan. To ina baka shawara da ka guje aikin da mutuncinka zai zube. Kar wata rana su ƙi maka biyayya. Kaga yanzu Junaid da Jabir sun taso har sun kai manzalin aure. Domin a wannan lokacin mai martaba ya ce za su fitar da mata. Nan da lokaci kaɗan Allah zai ba su rabo ya zamo ‘'ya'yansu ne manya a maimakon naka. Dan Allah ba dan ni ba, ka fitar da matar aure. Ka yi aure tare da zama da su bisa igiyoyin shi. Tun ƙasa bai rufe idanuna ba, ka ji babana, domin aure shine matakin cikar kamala. Ta kai ƙarshen maganar idanunta na cikowa da ruwa. Zan yi aure Ami, don Allah kada ki min kuka. Wallahi zan yi a cikin tsakanin nan. Ni dai fata na ki duba lamarin, kada ki juya min baya, kin ji Amina? Ka sanja magana babana, domin ba zan amince da wannan maganar ba. Amina na tuba, wallahi ba zan taɓa baki kunya ba. Banza ta da shi ya ci gaba da yi mata magiya tamkar zai yi kuka. Ni da kam ta samu lokaci mai tsawo duƙe a inda Sadauki ya barta, sai doka murmushi take yi tare da bitar karatun ruhinta, tana ƙara dirmiya cikin kogin ƙaunarsa. Hey sis Nira, dama ina neman ki ido rufe. Kallanta ta sauke kan Zara wacce ta ci uban kwalliya tamkar za ta fati. Numfashi ta sauke tare da kau da kai gefe, tana jin haushin ganinta saboda tunowa da ta ita ma na son abin da take so. Please sister, za ki iya taimako na? Me ke damun ki? Ta ambata tare da miƙewa tsaye fuska a haɗe. Makahon so. Me kike nufi? Ciwon so ya kama ni kuma ke ce hanyar samun maganinsa. Like how? Ki taimake ni ba dan na isa ba, sai dan shakuwar da ke tsakaninku da wanda kaf yaran masarauta ba wanda ke sakewa da shi sai ke kaɗai. Shine nake neman tallafin ki da ki sanar da shi saƙon karatun ruhina, wato yayi Sadauki, cewa shine zaɓin ruhin Zuhra mai cike da burin mallakarsa ita kaɗai. Dan har na sanar da mamma shine zaɓi na, don haka idan ya samu labarin ya amince na zamo abokin rayuwarsa, ko da bai shirya sake yin aure yanzu ba. Na yi masa alƙawarin zama da shi har ƙarshen rayuwata domin da son shi na rayu. Zamowar shi a saki bai dame ni ba, dan shi ɗin nake muradin ganin Na amsa sunan mijin Zuhura. Da taimakon A'uziya da Nira ta riƙa ja, tun soma maganar Zuhura a cikin ranta yasa sheɗanin da ke buga gangar kishin hauka a zukatan mata yasa bai raɓe ta ba. Ba don haka ba tabbas da babu abin da zai hana bata kwashe Zuhura da marika marasa irga ba. Dan Allah da Tanira, ki taimake ni na sami amincewar yaya Sadauki domin shine muradin mahaɗin ruhina a bisa igiyar aure. Sabbin zantukan Zuhura suka dawo da Nira hayyacinta, sai da ta saita kanta kafin ta soma magana cike da kamewa. Ki yi haƙuri, Munira ba ta cikin sokayen mata da so ke kai su cikin sokayen matan da so ke kai su aikin zubar da kima, da haka kai tsaye ba zan iya taimakon ki ba. Hausawa suka ce iya ruwa iya fidda kai, tunda kin iya kamuwa da ƙaunarsa, ai ban jin tunkararsa domin fayyace masa karatun ruhinki zai sa zamowa abin wahalarwa ba da har sai kin kama ƙafa da ni ba, saboda tsabar kin raina min hankali, foolish girl. Ta kai ƙarshen maganar ranta a mugun ɓace, tana mai jin tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta saboda zugi da take mata. He malama, me na ɓata rai har da zagin cin mutunci daga neman alfarma? Ta masu saurare, ana za mu dakata. Ni ma.